8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkamu da arzikin sake haɗuwa ta cikin shirinmu na hantsi ga kanin labaran duniya. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da kudirin da ta sanya ayyukan garkuwa da mutane a cikin jerin nau'in ta'addanci. Ƙungiyar ECOWAS ta sanar da dakatar da Gini Bisau biyo bayan juyin mulki da aka yi a ƙasar jim kaɗan bayan gudanar da babban zaɓe. Jagoran ɗarikar Katolika na duniya Papa Roma Leo ya ƙarfafa wa Turkiyya gwiwa akan aikin da ta saba yi na shiga tsakanin ƙasashe ko ɓangarorin da ba sa jituwa da juna. To ga labaran daki-daki. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce ya janye jami'ai sama da 11,000 da ke gadin manyan mutane kamar yadda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bada umarni. Tinubu ya ce an ɗauki matakin ne domin inganta tsaron ƙasa. Ga kaɗan daga cikin bayanin da ya yi.
The recent presidential directive
Umarnin shugaban ƙasa na baya-bayan nan cewa a janye jami'an 'yan sanda da ke gadin manyan mutane ba bisa ƙa'ida ba ya sa mun gano cewar 'yan sandan 11,556 ne ke gabatar da irin wannan aiki ya zuwa yau daga wannan runduna ta 'yan sanda. Tabbas ba wannan ne karo na farko da muke aiwatar da irin wannan umarni ba. Kwanan nan na ba da umarnin cewa a janye 'yan sanda daga gadin manyan mutane, kuma irin waɗannan mutane da suke buƙatar tsaron 'yan sanda suna iya sake rubuta buƙatar haka, saboda muna da dalilin sake tantance mutanen da ke buƙatar wannan taimako na 'yan sanda, kuma mun yi wannan aikin. A wancan lokacin an janye 'yan sanda da dama, kuma har yanzu ba a kai ga raba wasu jami'an ba domin gudanar da
Before this presidential order came.
Fassarar kalaman Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun. Majalisar Dokokin Najeriya ta bayyana yin garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa a matsayin wani nau'i na ta'addanci wanda ba abin da ya dace da shi face hukuncin kisa. Kafin amincewa da wannan mataki, sai da wasu 'yan majalisar suka jaddada buƙatar ganin an samar da dokokin da za su baiwa jama'a damar mallakar bindigogi don kare kansu. Ga wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ɗauke da rahoto a kai.
The penalty for kidnapping should be changed immediately to carry the maximum punishment of death.
Shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Godswill Akpabio kenan yake sanar da matsayin majalisar kan wannan batu bayan tafka muhawara, inda ya kuma ƙara da cewa hukuncin kisan ba zai zama alƙalai suna da zaɓi a kai ba, kawai idan aka samu mutum da wannan laifi hukuncin kisa ta hau kan shi. Na zanta da Dr. Yahuza Getso da ke sharhi kan harkan tsaro, inda ya ce:
Na farko, bayyana satar mutane don kuɗin fansa a matsayin ta'addanci abu ne wanda ya zo a kan gaba, kuma idan za a yi bilhaƙi da gaskiya zai taimaka matuƙa gaya. Abin da ya shafi sake duba dokar mallakar makamai, wannan wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, amma in za a yi shi sai an yi shi da gaske.
Shi ma Malam Hassan Sardauna da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum cewa yake:
Kisan wannan babu laifi, domin ai kusan barnan da ake yi wannan ya fi kowane lokaci. Sannan game da za a baiwa al'ummar Najeriya damar mallakan bindigogi, babu laifi, domin mutane za su samu damar kare kansu. Dokokin a duba wani iri mutane ne za a sahale musu mallakar bindiga. To ina tabbatar maka za a haifi ɗa mai ido.
Cikin mutanen gari da na tuntuɓa don jin ra'ayinsu, ga abin da wani ke cewa.
Na goyi bayan cewa kidnappers ce hukuncin kisa ne, amma kuma ban goyi bayan a bawa mutane dama su mallaki makamai ba.
Wannan yunkuri na majalisa na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da dokar ta ɓaci kan harkan tsaron ƙasar da kuma baiwa hukumomin tsaro umarnin ƙara ɗaukar ma'aikata. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To a yau ake jana'izar fitaccen malamin addinin Musulunci na Najeriya Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda Allah ya wa rasuwa jiya a garin Bauchi yana da shekaru 102. Shugabanni a matakai daban-daban da malamai daga ciki da wajen Najeriya na ci gaba da shiga garin Bauchi domin halartar jana'izar babban malamin wanda za a yi bayan sallar Juma'a. Almajiransa daga sassan Najeriya da ma wajenta na ci gaba da nuna kaduwa kan rasuwar shekin malamin. A jamhuriyar Nijar, galibin matasan da suka yi tsammanin samun sauyi na rayuwa bayan ƙwace iko da sojoji suka yi daga hannun farar hula, a yanzu sun fara nuna shakku a game da salon kamun ludayin Janar Abdurrahman Tchiani.